Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran ta zargi Isra'ila da aikata kisa bayan tashin abubuwan fashewa da aka dasa a na'urorin sadarwa na Hezbollah a Lebanon. Majiyoyin tsaro a Ukraine sun ce sun yi nasarar tarwatsa babban rumbun adana makamai na Rasha a wani harin jirgi mara matuƙi. Hukumomi a Najeriya sun gargaɗi 'yan ƙasar da su kasance cikin shirin shigowar ruwa daga dam ɗin Lagdo na ƙasar Kamaru.
Lagdon ita ma ta cika yadda yake nuna za ta shiga barazana ita wajen ko fashewa ko samun wani illa. Dole ne suna sake ruwan saboda kar ta wannan cikan haddin batsar da za ta zo ta zama al'umma damuwa.
A Jamhuriyar Nijar, hukumomi a jihar Diffa sun nemi taimakon ƙasashen duniya sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye gonakin manoman shinkafa.
Mun yi kira ga duka jama'a da duk wanda ke iya kama mu ciwo kan wannan matsala. Muna son duk masu kishin Difa da gewaye su kawo nasu ƙoƙari saboda mu samu mu ciwo kan wannan matsalolin.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin bayan mun saurari labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Iran ta yi Allah wadai da harin da ta ce Isra'ila ta kai Lebanon ta hanyar dasa abubuwan fashewa a na'urorin sadarwa na Hezbollah, harin da ta kira na kisan kiyashi. Jakadan Iran a Lebanon na daga cikin mutane kusan 3,000 da suka ji rauni a harin da ya halaka mutum 12, har da yarinya 'yar shekara 8 da yaro ɗan shekara 11. Ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta sha alwashin mayar da martani, sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun yi kira da a kai zuciya nesa. Da yake jawabi a birnin Alkahira, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ba san komai kan harin ba.
The United States did not know about, nor was it involved in these.
Ya ce Amurka ba ta da masaniya kan kai harin kuma ba ta da hannu wajen kai shi. Muna ci gaba da tattara bayanai domin gano gaskiyar abin da ya faru. Isra'ila dai bata ce komai kan hakan ba. Masana bama-bamai sun ce sun samu waɗansu na'urorin sadarwa na Hezbollah da ba su fashe ba domin gudanar da bincike. Binciken dai zai shafi akalla ƙasashe shidda. Kamfanin kayan latironi na Taiwan Gold Apollo ya ce duk da na'urorin na ɗauke da sunansa, amma ba su da hannu wajen ƙera su. Kamfanin ya ce wani kamfanin ƙasar Hungary ne ya samar da su ƙarƙashin wata yarjejeniya da suka sanya wa hannu shekaru 3 da suka gabata. Majiyoyin tsaro a Ukraine sun ce sun yi nasarar tarwatsa babban rumbun adana makamai na Rasha da ke yankin Tver a wani harin jirage marasa matuƙa da suka kai cikin daren jiya. Gagarumin harin da aka kai kusa da garin Toropets ya girgiza yankin.
The footage of the apparent blast, plumes of smoke.
Wakilin BBC ya ce hotunan inda lamarin ya faru sun nuna yadda abubuwan fashewa suka riƙa tarwatsewa yayin da hayaƙi ya mamaye sararin samaniya. Sai dai ma'aikatar tsaron Rasha bata ce komai kan lamarin ba. Hukumomin yankin sun ce sun soma kwashe mutanen yankin, sai dai waɗanda suke da ra'ayi ka iya komawa da kansu. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kama wanda ake nema ruwa a jallo a ƙasar Gini, Claude Pivi, a Liberia. Tsohon ministan ya kwashe watanni yana wasan ɓuya da jami'an tsaro tun bayan da ya tsere a watan Nuwamba. Wasu mutane ɗauke da makamai ƙarƙashin jagorancin ɗanshi suka gudu da shi daga babban gidan yarin Conakry. Hotunan da aka yada a intanet sun nuna Pivi ɗauke da ko kuma ɗaure da hannayen shi. An da yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da aka same shi da hannu akan kisan kiyashin da aka aiwatar kan masu zanga-zanga a babban filin wasa na ƙasar. Masu bincike sun ce saƙonnin da tauraron ɗan Adam na kamfanin Elon Musk ke fitarwa na toshe damar masu binciken kimiyya ta shiga sararin samaniya. Masana kimiyya da ke ƙasar Netherlands sun ce sabbin tauraron ɗan Adam na Starlink da ke samar da sadarwar intanet mai saurin gaske a ko'ina a duniya na tare maduban hangen nesa fiye da na baya. Sun ce kuma akwai dubban kumbobi da ke shawagi a sararin samaniyar waɗanda su ma ke hana binciken sararin samaniyar.
Companies like SpaceX's Starlink use them to sell
Wakiliyar BBC ta ce kamfanin SpaceX na amfani da Starlink wajen sayar da intanet mai sauri ga mutanen da ke shan wahala wajen samun intanet. BBC ta nemi jin ta bakin kamfanin na SpaceX da ke da mallakin Starlink, sai dai bai ce komai kan batun ba.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. Yanzu kuma sai rahotanni. Iran ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai Lebanon ta hanyar dasa abubuwan fashewa a na'urorin sadarwa na ƙungiyar Hezbollah, harin da ta kira na kisan kiyashi. Jakadan Iran a Lebanon yana daga cikin mutane kusan 3,000 da suka ji rauni a harin da ya halaka mutum 12, har da yarinya 'yar shekara 8 da yaro ɗan shekara 11. Ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta sha alwashin mayar da martani. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun yi kira da a kai zuciya nesa. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Asibitoci a faɗin ƙasar sun yi cikar kwari da majinyatan da ɗaruruwansu ke cikin mawuyacin hali. Ministan Lafiya na Lebanon ya ce kusan mutane 2,800 ne suka jikkata. Na'urorin sun fashe ne yayin da mutanen da suke ɗauke da su suke cikin shaguna ko kuma tare da iyalansu a gida. Tuni aka yi wa sama da mutane 400 aikin fiɗa a fuska da hannu da kuma yanke wasu gaɓoɓin. Ilyas Warrak likita ne da yake kula da lafiyar waɗanda suka samu muggan raunuka a babban birnin Lebanon, ya yi wa BBC ƙarin bayani.
We were not able to save a lot of eyes.
Ya ce mun kasa tsirar da idanu da dama. Ina tabbatar maka da cewa akwai yiwuwar sama da kashi 60 zuwa 70 na majinyata za a cire musu ido ɗaya daga cikin idanunsu.
Or removing one of their eyes.
Iran ta yi Allah wadai da harin fashewar na'urorin Hezbollah da Isra'ila ta ƙaddamar ranar Talata, inda ta ayyana ibtila'in a matsayin kisan ƙare dangi. Kafafen yada labarai sun ce akwai yiwuwar an shigar da na'urorin feja kunshe da abubuwa masu fashewa waɗanda za a iya tayarwa daga wani wuri. Ƙungiyar Hezbollah ta ɗauki alwashin mayar da martani bayan ta ɗora alhakin abin da ya faru a kan Isra'ila, wadda bata ce komai ba. To amma Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun buƙaci ɓangarorin biyu su mayar da takuba cikin kube. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ƙaryata rahoton da ke cewa Amurka ta san za a kai harin.
The United States did not know about these
Mr. Blinken ya ce Amurka ba ta da masaniya game da wannan al'amari. Mun bayyana wa dukkan ɓangarorin muhimmancin dakatar da duk wani abu da zai ta'azzara wannan rikici da muke ƙoƙarin kawo ƙarshensa a Gaza.
We're trying to resolve in Gaza.
Rasha ta buƙaci a gudanar da bincike. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya shaidawa manema labarai ta wayar tarho cewa ya zama tilas a gano waɗanda suke da hannu a harin domin a kare faruwar irinsa a sauran ƙasashe a nan gaba.
An gaishe ki Zulaiha Abubakar da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta gargaɗi 'yan Najeriya da su kasance cikin shirin shigowar ruwa daga madatsar ruwa ta Lagdo a ƙasar Kamaru. Haka kuma ta ce kimanin jihohi 11 ne ake hasashen suke cikin barazana. Shugaban hukumar da ke kula da harkokin ruwa a Najeriya, Umar Muhammad, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. Sai dai ya ji hankalin 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu, inda ya ce ba za a samu mummunar ambaliya ba a ƙasar saboda buɗe madatsar ruwan. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban hukumar da ke kula da harkokin ruwa ta Najeriya, wato NIHSA, Umar Ibrahim Muhammad, ya ce hukumomin da ke kula da madatsar ruwa ta Lardo da ke jihar Kamaru ta sanar da su cewa za ta fara sako ruwan a jiya Talata. Haka kuma ya ce za a ringa ƙara yawan ruwan da ake sakowa a hankali.
Ita wannan dam wanda ake kira Lagdo Dam da take Cameroon tana da wani wato magudanar ruwa, river, da suke kiranta Garuwa River.
Wato kogin
So akwai yawa kogin Garuwa. Ruwan ya yawa sosai, ya wuce ƙarfin kiman yadda kwararar ruwan zai ɗauke shi. So Lagdon ita ma ta cika, ta kai mizanin yadda yake nuna kaman wato ita Lagdo Dam za ta shiga barazana ita wajen ko fashewa ko samun wani illa. To dole ne suna sake ruwan saboda kar ta yi wannan cikan har ta timbatsa da za ta zo ta zama al'umma damuwa.
Wace irin barazana sako ruwan yake da shi ga jihohin Najeriya?
Barazanar shine dama yanzu damuna ne, kuma mu ma kogunan mu na ruwa din duk kusan a cike suke. So ruwa kaɗan za a yi wanda sai ga ya tumbatsa, an samu wannan flood ya malale garuruka wanda suke bakin ruwa din.
Har ila yau shugaban hukumar da ke kula da harkokin ruwan ta Najeriya ya ƙara da cewar jihohin da kogin Benue da Neja ya keta ta cikinsu ne suka fi shiga cikin barazana.
Adamawa, Taraba, Benue zai zo kogi a haɗu da River Niger, kogin Niger, Sai su gangara ƙasa kuma. To duk wani jiha da take kayi har Bayelsa, inda zai ruwan zai gangara ya shiga teku. To duk waɗannan garurukan jiya da dare sai da suka tambaye mu a adadin, wato makin adadin ruwa da suke kogunan shi wannan kogin Benue din, yadda za su dinga sako shi ba tare da ya an samu tumbatsa ba, kaɗan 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 kaɗan. Muna tunanin dai nan da sati ɗaya za su ƙara shi wanda za su buɗe shi yadda zai sake ruwa da dama daga nan.
Haka kuma shugaban hukumar ta NIHSA, Umar Ibrahim Mahmud, ya ce ganin yadda aka fuskanci ambaliyar ruwa sakamakon sako ruwan daga madatsar ruwa ta Lardu da ke Kamaru, ya sa suka baiwa gwamnatin Najeriya shawara da ƙara gina wasu madatsar ruwa a ƙasar.
Mun zauna ana ƙoƙarin fito da ƙarin dam da za a sassaka irin wannan Madatsar ruwan nan ana kiran su lock-up dam, wanda za a saka su da yawa akan hanyar ruwan nan, yadda za su dinga rage ƙarfin ruwan da duk ko da lokacin za a samu ambaliya irin wannan zai rage ƙarfin ruwan da yake shigowa ƙasan, zai tattara suna gangarawa yana ƙara tarewa yadda ba za a samu irin wannan illolin ba.
Madatsar ruwa.
Yanzu haka a kayi ake ana tsara yadda za a fitar da irin wayannan lock-up dam sun a nemi kuma yadda za a samu kuɗin da za a yi wannan ɗinsu.
Shekaru 2 a jere, a duk sanda aka sako ruwa daga madatsar ta Lardu da ke Kamaru, ruwan kan yi ambaliya wacce takan yi ɓarna mai matuƙar yawa, wanda ko a wata ƙididdiga da hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta fitar, ta nuna cewar ko a shekara ta 2022 sako ruwan da aka yi daga madatsar ruwa ta Lagdo ta haifar da mummunar ambaliyar ruwa da ya sanadiyar mutuwar mutum 603 tare da raba sama da mutum miliyan 1.400 da mahallansu, sannan ta ce mutum 2,400 ne suka jikkata. Haka kuma a dai wannan shekarar ta 2022, Neman ta ce ambaliya ta lalata gidaje 82,035 da kadadar gona 332,327. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Jamhuriyar Nijar ma batun ambaliyar ruwa ne, inda hukumomi a jihar Diffa suka buƙaci taimako daga ƙasashen duniya da kuma al'ummar ƙasar sakamakon ambaliyar ruwa da taɓarɓarewar tsarin kula da ruwan noma na Lada. Garin Diffa da kewaye na fuskantar barazanar ambaliya daga kogin Komadugu Yobe, wanda ya haifar da matsala ga mazauna yankin waɗanda tuni suka koka da yadda ruwan ya mamaye gonakinsu na shinkafa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Mahukunta a Diffa sun yi kira da a kawo masu ɗauki domin shawo kan ambaliyar ruwa da ke lalata gonakin shinkafar mutane, ganin yadda kogin Komadugu ke ci gaba da yin barna. Muhammadu Zaini shine magatakardar ma'aikatar magajin garin Difa, kiraye ga masu hannu da shuni da su taimaka.
Mun yi kwanaki muna bisa matsala ta ruwa da kenan suna son su shigo garin Difa. Mun yi kira ga duka jama'a da masu hannu da shuni da duk wanda ke iya kama mu ciwo kan wannan matsala. Muna bisa hilin daga dare da rana muna aiki, kuma muna son duk masu kishin Difa da gewaye su kawo nasu ƙoƙari saboda mu samu mu ciwo kan wannan matsalolin.
Daga Shatamari inda ya taso zuwa Lada tsawon kilomita 27, kogin Komadugu ya laƙume ɗaukacin gonakin shinkafa. Manoman sun shiga wani hali inda suka koka da lamarin, suna masu ba da shawarwari kan irin matakan da suka dace a ɗauka don magance wannan matsala ta ambaliyar kogin na Komadugu.
Abdullahi Umaru, gwamnati ya kamata a yi kamar duk da aka wanga na sai dai a yi irin shi mai kyau bakin gari, yanda kenan gobe a haka ma za ta faru insha Allah. Neman taimako yana da fa'ida, amma a ɗauki mataki duk dinan da aka yi irin shi na beton kenan bakin gari dai kai a ruwa ko binciken da zai ba zai shiga gari ba.
Ni ne Alhaji Kacal Magarima Bakaron, kama Allah da ikonsa gashi nan dai gonakin na Sebelte wannan ko ina babu gona ya lume, saboda aka gari wannan na mu duka ne, in ta kyau mu ne, an ba ta kyau ba mu muka yi asara. Saboda aka muka ce mirikin Difa wannan aiki ba za ta iya ita kare ba, dole sai kowa da kowa ya sa hannu, kowa da kowa ya ka gudunmuwan shi. Yanzu zancen da ake ba zancen gonaki ba ne, jama'a sun yi asara abinci, yanzu ya za a yi a tare gidaje. Saboda aka ni a na fahimta mirikin Difa ko gwamnati ko da tana da karhi tana bukatan taimako, mai buhu ɗaya, mai buhu biyu, mai toro da kobo, mai karhi, kowa ya sa karin shi ya zo mu haɗa kan mu Cecci Difa.
Sunana Umar Muhammadu. A gonakinmu dai duka babu komai, abin da ya cikin kashi 180 duka gonakinmu babu, ruwa ya amshe mana. Mun kawo nan ruwan yana biyo mu gari. Gashi muna ganin ruwan, ga mu gashi dai mun san barnan da ya mana a baya. Wancan iya gonaki ne kaɗai, mun san iya isko mu gari abin da zai kan ba kyau. Ban ma iya misalta kenan. Kamata gwamnati ya kamata a ce ta ɗauki mataki ma wanda abun bai zo ga haka ba ma gaskiya.
Abdu Nino Gajango shine shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya ta Fena, ya bayyana girman wannan matsala musamman ga manoma shinkafa, yana cewa.
Ruwan ya shiga zalla cikin gonakin mutane, hatta ma Difa, hatta ma gaba da Difa. A bana abu mai sunan shinkafa ba a yi tsammanin shi ba, babu. Ba lissafi za a yi ba ce ya ci gona kaza, ya fi ƙarfin gona kaza, ya cinye gonakin gaba ɗaya. An fidda rai da shi dama kwanan can na baya ya shi rabi inda ya sauran wannan kamin gadan ya karye. Wataƙila in ba a gadan bai karye ba za a samu ɗan kaɗan. To shi ma tun da gandarin ya karye, yanzu babu abin da ya yi saura a sunan noman shinkafa a Difa.
Gwamnan jihar Diffa Brigadier Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma a nashi ɓangare ya ziyarci ƙauyen Turba, ɗaya daga cikin garuruwan da ke fuskantar barazanar ambaliya daga ruwan Komadugu, inda kuma ake gudanar da aikin gaggawa don kafa shingen kariya.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoto. To yanzu ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar, kuna sauraron wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. To gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai Bamako, babban birnin Mali, jiya Talata. Duk da cewa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta bayyana shirinta na janyewa daga ƙungiyar. Rundunar sojin Malin ta tabbatar da mutuwar wasu daga cikin sojojinta a hare-haren, sai dai bata yi ƙarin haske akan adadin waɗanda aka kashe ba. Ga Aisha Idris da cikakken rahoton.
A wata sanarwa da ta fitar yau Laraba, Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta yi Allah wadai da hare-haren da ta kira na ta'addanci da ke yin barazana ga zaman lafiya da kuma tsaron al'ummar Afirka ta Yamman. Ta kuma bayyana ƙwaƙƙwaran ƙudurinta na goyon bayan duk wani ƙoƙari da ka kai ga samun zaman lafiya. Sanarwar ta ECOWAS na zuwa ne bayan rundunar sojin Mali ta amsa cewa an kashe sojojinta a hare-haren da aka kai babban birnin ƙasar na Bamako a jiya Talata, duk da yake bata yi ƙarin haske akan adadinsu ba. A wata sanarwa da aka karanta ta gidan talabijin na ƙasar a daren jiya, rundunar sojin Mali ta ce harin ya janyo rasuwar sojojinta da kuma ɗaliban kwalejin jandarmeri da dama. Haka kuma rundunar ta tabbatar da ɓarnar da aka haddasa a kan kayayyaki da gine-gine a filin jirgin sama. Ita dai ƙungiyar Jama'at Nusrat al-Islam wal Muslimin ta fito ta ɗauki alhakin kai harin, wadda ta ce ya yi matuƙar haddasa ɓarna ga rayuka da kuma ta dukiya. Gidan talabijin na ƙasar ORTM ya rawaito cewa hukumomin Mali sun kama 'yan bindigar da suka kai harin na safiyar jiyan a kwalejin horas da jandarmomi da ke babban birnin ƙasar na Bamako. Sannan an sake buɗe filin tashin jiragen sama na Bamako bayan rufe shi da aka yi na ɗan wani lokaci. Yayin da babban birnin ya kasance cikin gigita sanadin harin na ranar Talata, jagoran gwamnatin juyin mulkin Assimi Goita ya gudanar da tattaunawa da jami'an ƙungiyar ƙasashen AES. Ko da yake sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar bata ambaci komai game da hare-haren ba. Wani jami'i daga gwamnatin Nijar ya ƙara yabawa jajircewar ƙasashen Sahel ɗin uku wajen haɗa kai akan batutuwan tsaro.
A gaida Aisha Idris da wannan rahoto. To idan muka sake komawa Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya kai kansa ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ke Abuja a yau. Hukumar ta EFCC dai ta ayyana shi a zaman wanda take nema ruwa a jallo bisa zargin almundahana da kuma azurta kansa a lokacin da yake mulki. Sai dai yanzu haka tsohon gwamnan ya bar ofishin hukumar bayan kwashe sa'o'i ana yi masa tambayoyi. Ga ƙarin bayani a rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wata sanarwa da kakakinsa Ohiare Michael ya fitar a yau, ta ce tsohon gwamnan na jihar Kogi ya yanke shawarar amsa gayyatar hukumar ne bayan tattaunawa da iyalinsa da lauyoyi da kuma abokan tafiyarsa na siyasa. Ta ce Yahaya Bello ya yanke shawarar kai kansa gaban hukumar ne domin wanke kansa daga zargin da take masa, saboda bai da wani kashi a gindi da yake ɓoyewa. In ji ta, dama ya nemi kotu ne ta tabbatar masa da haƙƙoƙinsa na zama bil'adama ne a baya, Domin tabbatar da ana bin ƙa'ida a shari'ar da ake yi masa. Kawo yanzu dai hukumar ta EFCC bata ce komai ba a hukumance kan zuwan na Yahaya Bello. Amma wasu majiyoyi daga hukumar sun ce ya bar ofishin hukumar ne bayan yi masa tambayoyi na tsawon sa'o'i 2. Kuma in ji waɗannan majiyoyin, an cimma matsayar zai bayyana a gaban kotu da kansa a zama na gaba da za a yi a shari'ar da ake yi masa a wata babbar kotun tarayya da ke nan Abuja. Tsohon gwamnan na jihar Kogi dai ya je ofishin hukumar ne tare da rakiyar wanda ya gaje shi, wato Gwamna Usman Ododo, da kuma wasu jigajigan tsohuwar gwamnatinsa da kuma na gwamnati mai ci yanzu a jihar ta Kogi. Kai kan nasa gaban hukumar ta EFCC dai na zuwa ne mako ɗaya daidai kafin zama na gaba na sauraron shari'ar da ake yi masa, saboda ƙin bayyanar da ya yi sau tari a gaban kotu tun soma shari'ar a watan Afrilu. A watan na Afrilu ne dai EFCC ta ayyana neman Yahaya Bello ruwa a jallo bayan ƙin amsa gayyatar da ta shayi masa da kuma tsallake yunƙurin kama shi. Hukumar dai na zargin su da almundahana da kuma halatta kuɗin haram da suka kai naira biliyan 80 da miliyan 200 a lokacin da yake gwamnan jihar Kogi. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, wani kwale-kwale da ke ɗauke da fasinjoji fiye da 30 ne ya kife a karamar hukumar Bukuyum da ke jihar Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya, yayin da akalla mutane biyu suka rasa rayukansu. Aisha Aliyu Jafar na ɗauke da ci gaban rahoton.
Kantoman ƙaramar hukumar Bukuyum, Nasir Muhammad, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce al'amarin ya faru ne a jiya Talata a lokacin da mutanen da ke cikin kwale-kwalen ke kan hanyar su ta zuwa gonakinsu.
To bayan abin ya faru, wannan jirgin ya kihi da mutum 35. Allah taimake mu, wasu sun hita da kansu, wasu kuma an nemo su ta ruwa an same su, an samu salwantar rasuwan mutum biyu.
Ya kuma ce za su ɗauki ƙwararan matakan ganin hakan bai sake faruwa ba.
Abu biyu ne muke yi: jan hankalin mutane a kan su rage irin wannan cunkoson ɗaukan mutane, sannan kuma wasu wurare alhamdulillah muna da ƙaramcin jiragen, maimakon kila a ce akwai jirgi biyar da mashaya ko shida, sai yanzu kila akwai huɗu. Domin kai ƙarshen wannan matsala mun ɗauki wannan mataki na insha Allahu cikin gaugawa za mu ƙara neman musu ƙarin jiragen nan domin a.
To kamar irin su riga da ake sakawa domin kare mutum daga nutsewa fa?
To irin waɗannan na'urorin mun yi wannan haɗin gwiwa ne da muka yi da Zema jiya. Zema sun kira mu, suka nemi me ke faruwa a kai, muka yi musu bayani, to suka zo mana da waɗannan shawarwarin na cewa ya kamata a ce ko nan local level ya kamata a ce muna da irin waɗannan na'urorin rigunoni waɗanda za a zanka ba mutane su kuma za su ba da nasu gudunmawa domin a haɗa kai a yi wannan aikin Allah ya so.
Mustapha Abdullahi, wanda mazaunin garin na Bukuyum ne, ya ce ya zuwa yanzu an gano gawarwaki uku na ƙananan yara, yayin da wasu ke babban asibitin garin Bukuyum suna karɓar magunguna.
Galibin duk waɗanda a cikin jiragen nan an samu ainihin ceto mutum 40 da kusan uku haka, sannan wasu ba a samu ganin su ba sai daga baya, an samu mutuwa kusan yaro uku. Daga nan take an samu yaro biyu waɗanda su daga Bukuyum ne, wasu kuma an samu wani gawa ne wani yaro can wajen gudu hakan ga, sannan sauran aka ɗauko su aka je da su a asibiti. Ko magana da muke da ke, galibin su suna can suna amsan magani.
Mustapha Abdullahi ya danganta kifewar kwale-kwalen akan yawan cika fasinjojin da ake zargin matuƙan kwale-kwalen na yi a wasu lokuta.
Kisan uzurin rayuwa, galibi mutum ya taso zai je gona, zai so a ce lokacin da ya iya makin da zai je gonan nan ya ji a daidai wannan lokaci. To wannan kuma shi dai uzurin rayuwa ne, duk da yake dai shi direban jirgin yana ta yi masa gargaɗi cewa kada a ainihin cika jirgin, duba da yadda jirgin yake bai da irin kyau haka. To amma duk da yake dai suka yi fatali da kiraye-kirayen shi direban jirgin, suka ainihin ga irin lambar da ta wuce kima, wanda shi ne kuma ya sanadiyyar kifewar jirgin.
Wannan iftila'in na kifewar kwale-kwale ya zo ne a kwanaki kalilan bayan kifewar wani kwale-kwale a ƙaramar hukumar Gumi da ke jihar ta Zamfara, inda mahukunta suka sake yin kira akan ɗaukar matakan tabbatar da tsaron lafiyar fasinjoji ta hanyar rage cunkoson mutane tare da rage yawan tafiye-tafiye a lokacin ruwan sama ko da daddare. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, kamfanin Google ya yi nasara kan ɗaukaka ƙarar da ya yi kan tarar kusan Euro biliyan 1.5 da Tarayyar Turai ta ci kamfanin kan zargin toshe tallar abokan hamayyarsa. EU ta zargi Google da wuce gona da iri saboda kaka gida da ya yi a kasuwancin matambayi baya ɓata na Google ta hanyar rashin baiwa abokan hamayya damar baje kolin hajojinsu tsakanin 2006 zuwa 2016. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
A hukuncin da babbar kotu ta biyu a Turai ta yanke, ta ce hukumar Tarayyar Turai ta tafka kurakurai a tarar da ta ci. Cikin wata sanarwa da Google ya fitar, ya bayyana jin daɗi game da yadda kotu ta gano kurakurai a matakin da aka ɗauka kansa. Sanarwar ta ƙara da cewa nasara ce ga kamfanin fasahar mafi girma, wanda aka ci tarar da yawanta ya kai sama da euro biliyan 8 tsakanin shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2019 akan zargin wuce gona da iri. To amma hukumar Tarayyar Turai ta ce za ta duba yiwuwar ɗaukar mataki na gaba wanda ya haɗa da ɗaukaka ƙara a babbar kotun. Shari'ar ta gudana ne akan yadda sashen raba tallace-tallace a intanet wato AdSense ya fifita Google kan abokan hamayya a fagen baje kolin hajojinsa a intanet. Hukumar EU ta ce Google ya yi amfani da kaka gida wajen hana sauran shafuka amfani da wasu dillalan maimakon AdSense a fagen tallace-tallace. Babbar kotun ƙungiyar EU ta tabbatar da da dama daga cikin binciken hukumar, amma kuma ta soke hukuncin sanya tarar. Kotun ta kuma ƙara da cewa hukumar ba ta yi la'akari da sharuɗan kwangila da kasuwanci ba, a don haka ta yanke hukuncin cewa hukumar ba ta bayar da hujjar da ta tabbatar da cewa Google ya yi kaka gida ba.
A gaida Zulaiha Abubakar. Yanzu kuma sai labarin wasanni. A yammacin yau ne za a ci gaba da wasannin Champions League, gasar da aka sauya wa fasali, inda za a yi wasanni da dama. A wasu labaran wasanni, Roma ta kori De Rossi bayan wasa huɗu da ya horar da ƙungiyar a bana. Tsohon dan wasan Italiya Schillaci. Kai tsaye ina tare da abokin aiki Muhammad Abdu. To Muhammad Abdu, bari in fara da gasar zakarun Turai, waɗanne wasanni za a buga?
To wasannin da za a buga a yau ɗin akwai karawa tsakanin Bologna da Shakhtar, sai Sparta Prague da Red Bull, akwai Celtic da Slovan wato Bratislava, akwai Club Brugge da Borussia Dortmund, sai kuma Manchester City da Inter Milan, akwai kuma na PSG da Girona, karan farko da PSG za ta buga wasa ba tare da Kylian Mbappe bakin san ya je ƙungiyar ne, ya je ƙungiyar PSG don ya ɗauki Champions League amma ya kasa, saboda haka a banan nan sai ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda a jiya na ɗaya daga cikin wanda ya ci musu ƙwallo. A sannan wasan da ake ganin zai ja hankali a yau ɗin nan, Nabila, shine tsakanin Manchester City da Inter, saboda sun kara a bara inda Manchester ta samu nasara akan Inter.
To a wasannin da aka buga jiya fa?
Wasan da aka buga jiya an buga tsakanin an dai ci kwallaye ga baki dai ko da guda 28, inda Juventus ta doke, zan fara da wasan Aston Villa da ta yi nasara kan Young Boys da ci 3 da babu ko ɗaya, sai AC Milan ta yi rashin nasara a gida a hannun wato Liverpool, wasa ne mai zafi da aka buga 3-1. Akwai wanda aka buga wato Bayern Munich da ta lallasa a Dinamo da ƙwallo 9-2, Harry Kane daga ciki ya ci ƙwallo huɗu shi kadai. Kuma ɗaya daga cikin wasannin da aka zira ƙwallo a raga, in kika cire na Monaco da ta doke Deportivo a 8-3 a 2003, sai kuma wanda Borussia Dortmund ta doke Legia Warsaw a 2006 wato 8-4, sai Real Madrid mai riƙe da kofin jiya ta buga wasa na 14 a gida ba tare da an doke ta ba, Nabila, sai kuma wasa tsakanin Sporting da ta yi nasara kan Lille da ci da 2 babu koda.
To game da sabon fasalin da aka sauya a gasar zakarun Turai, me zaka ce?
Ya shi wannan shine karin farko da aka canza tun lokacin da ake tafiya da gasar da kungiyoyi 32 ne ake warewa, sai kowanne ya ɗauki bibi daga cikin rukuni sai su je zagaye na biyu. To yanzu a bana an ƙara sun zama su 36, a inda Za a fara cire takwas ɗin farko, kuma yanzu ba rukuni ba ne, an ware kowace za ta yi wasa huɗu a gida, huɗu a waje, so za a ware takwas ɗin farko su za su fara tafiya. Sannan kuma wayanda suka ƙare daga na 9 zuwa 24, su 16 za su kara tsakaninsu, a samu wasu takwas da za su haɗu da su, sai a ci gaba da yadda aka saba na al'ada. Amma kuma wannan karan za a yi wasan ne ranar 31 ga watan Mayu a filin wasa na Bayern Munich, wato Allianz Arena.
To abokin aiki na Muhammad Abdu kenan da labarin wasanni. Babban labarinmu a shafin intanet yana cewa ko rikici tsakanin gwamnoni da Wike zai bar PDP ta yi kataɓus? To baki ɗaya shirin kenan a madadin Raliya Zubairu wadda ta tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mini lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.